Da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanar, inda take zaƙulo muku wasu mashahuran mutane a cikin al'umma. Inda a yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa kasuwar Rimi, wato Ultra Modern Market Shahuci, domin jin irin abubuwan da suke gudana da kuma zaɓe da yake tunkarowa na 'yan takarkarin shugabancin wannan kasuwa. Inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake jagorantar akalar shirin, inda za mu tattauna da ɗan takarar shugabancin wannan kasuwa, inda zai bayyana mana sunansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muktar Ahmad Salihu, wanda aka fi sani da Mutattali. Wannan shi ta ce inkiya ta Mutattali, ita kowa ya fi sani na da ita a kasuwa.
Wannan masu kallon mu za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihin.
An haife ni a unguwar Durumin Iya da ke cikin Kano Municipal. Na yi primary school a Kurmawa Special Primary School, na yi secondary school a Sabuwar Ƙofa Junior and Senior. Bayan nan kuma na yi diploma computer, bayan samu admission a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, na karanci NCE. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Bayan wannan gwagwarmaya da ka yi ta harkar neman ilimi, masu kallon mu da sauraro za su so su ji ya aka yi ka tsinci kanka a cikin ita harkar kasuwanci.
Na'am. Lokacin da aka kammala karatu, dama dai tun ana karatun akan ɗan taɓa, tunda kusan za mu ce iyayenmu duka 'yan kasuwa ne, kuma ko da yaushe suna nuna mana tun kafin ma ƙarfin mu ya kawo. To cikin ikon Allah da muka hattama karatu kuma sai na ga babu abin da nake sha'awa nake so na zama irin ɗan kasuwa. To shine dalilin da abin da ya bani sha'awa in waɗo cikin kasuwanci.
Da ka shigo cikin harkar hada-hadar kasuwanci, za mu so mu ji kafin Allah ya sa ka zo ga wannan mataki na kasuwancin da ka shiga, wani irin ƙalubale ka haɗu da shi?
Gaskiya ne, an haɗu da ƙalubale kala da kala da kala da kala. Domin kamar yadda na gaya maka, tun ina ƙarami nake kasuwanci. Ina ji lokacin ban fi shekara 15 ba nake kasuwanci. Ina ɗaukan talla a hannu, ina ɗauka a ka, ina sai da kayayyaki haka a hanya dai ba za su lissafu ba. Ka gan mu nan dai har kayan miya na siya. Na sai da robar wando a bakin asibiti, na sai da hijabai na mata. Kuma cikin ikon Allah dai wannan gwagwarmaya a faɗi a tashi, yanzu kuma sai Allah ya sa muka waɗa cikin kasuwa muke harkar communication.
Babu wani ƙalubale da ka haɗu da shi a irin waɗannan abubuwa da ka rinƙa harkar kasuwanci a kai?
Gaskiya na haɗu da ƙalubale kala kala.
Kamar wanne ne?
Akwai sanda na zo kasuwa na kasa kaya, bacci ya ɗauke ni ma aka sace kayana gabaki ɗaya. Na tashi dai na ɗan yi ƙwallata na yi kuka, na je na gaya mahaifiyata ga abin da ya faru, ta kwantar min da hankali ta ce in yi haƙuri, in dai jari ne za ta ƙara mini. Ba na taɓa mantawa da wannan al'amari gaskiya. Sannan akwai lokacin kuma da lokacin da na ɗan fara harkar communication ɗina, wani ibtila'i ya waɗo mana na za a tashe mu daga inda muke a ɗan matsar da mu gefe. To aka zo da za a ɗauke kwantenan ma gabaki ɗaya. To cikin ikon Allah dai Allah ya sa akwai manya da suka ɗan shishiga, sai Allah ya sa ba a ɗauke ba. Dan lokacin gaskiya na shiga tashin hankali ni wanda ban ma taɓa shiga. Tun da dama ana zaune da kowa lafiya, kuma suka ce to gaskiya wannan abun na ƙaninsu ne, ba za a ɗauka ba. Cikin ikon Allah ba a ɗauka ba.
To wane irin nasarori ka samu a harkar kasuwancinka da ka gudanar ko kuma kake gudanarwa a halin yanzu?
Gaskiya mun samu nasara sosai.
Kamar wanne da wanne?
Babban nasara a ce akwai wanda yake ci a ƙasanka. Duk inda aka ce ba kai kaɗai kake ci da kanka ba, akwai wani a ƙasanka, to ina ganin wannan babban nasara ce. Dan yanzu maganar da nake maka.
Kana nufin kenan yanzu akwai yara ne a ƙarƙashinka ko kuma wani abu kake yi?
Gaskiya ne wannan, akwai yara guda uku a ƙasa na wanda a ƙarƙashina suke ci. Alhamdulillah, in na tuna wannan nakan ji daɗi, tunda kai ma ka zama silar ƙaruwar wani.
Menene ya ja hankalinka har ka tsaya takara ta neman shugabancin wannan kasuwa?
A gaskiya abin da ya ja hankali na na shigo wannan tafiya ta shugabancin kasuwa suna da yawa.
Kamar
Kuma akwai ƙudure-ƙudure wanda muka ƙulle, idan Allah ya bamu aron wannan dama muka samu wannan kujera za mu aiwatar da su ɗari bisa ɗari.
Menene ƙudurin naka?
Muna so mu tabbatar da tsaro a cikin wannan kasuwa sakamakon wannan kasuwa tamu.
Babu tsaro ne dama a kasuwar?
Akwai tsaro a kasuwa, ka san kuma dama shi tsaro ai Allah ne yake ba da shi. To amma Allah ya ce tashi in taimake ka. To ko da a ce akwai tsaro a kasuwa, to idan babu shugabanci a kasuwa, shi kansa wannan tsaron ba zai samu guiding ba, zai ringa fuskantar barazana da ƙalubale. Amma duk sanda aka ce akwai tsayayyen shugabanci a cikin kasuwa, to shi kansa wannan tsaron zai samu damar da zai aiwatar da aikinsa cikin aminci ba tare da fargaba ko ɓacin rai ba. Dalili na farko, muna so mu tabbatar da tsaro a cikin kasuwa, dukkan irin 'yan ƙananan abubuwa haka da suke faruwa mu ga mun daƙilar da su, mun shigo da tsari da ci gaba a cikin kasuwa, wanda ko da a ce kwastoma da suke zuwa wajen mu siyan kaya Su shigo kasuwar mu cikin aminci, babu fargaba, ba tashin hankali.
To wane ƙananan abubuwa ne kake magana da ku daƙile su?
Ka san ita rayuwa yadda ta lalace, akwai ɗan crisis da ake samu tsakanin kwastoma da kwastoma haka, ko na saɓanin magana haka, kaga an ɗan yi faɗa. Ko ba haka ba? To ire-iren wa'annan abubuwan su muke so mu ga mun ɗan kawar da su, a 'yan ƙananan sace-sace dai da muke fama da su wanda ba mu san ta inda suke ɓullo mana ba. To duka babu yanda za mu dakatar da wannan abin sai da shugabanci. Idan kuma Allah ya ba mu shugabanci, mun yi alƙawarin cewa za mu tsaya tsayin daka mu ga mun daƙile wannan al'amari insha Allah.
Akwai wani tsari da kuka zo da shi, duba da yadda wasu mutanen za ka gansu a warwaje a zaune sun kakkasa kayansu a gefen titi, wani lokacin ma za ka ga ɗan cunkoso yana ɗan haɗuwa a cikin kasuwar. Ko akwai wani abu da za ku iya yi dangane da wannan in Allah ya ba da dama?
Gaskiya akwai abubuwa da dama da muka tanada za mu yi. Kasuwar tamu za ka ga wani ya shiga cikin wani, wani ya shiga cikin wani. Mu dama tsarin da muke so mu yi idan Allah ya ba mu aron wannan dama shine, a kasuwar nan muna da masu sana'o'i daban-daban. Duk abin da kake so a kasuwar nan, insha Allah in ka shigo za ka same shi. To muna so mu sa kowa akan tsari, akan bagire nashi. Misali yanzu idan ka ɗauko 'yan gwanjo, muna so a ce duk inda ka shigo, kamar nan in ka shigo 'yan gwanjo ne, to duk 'yan gwanjo za ka gani a layi. Za ka samu abin da kake so ka siya ba tare da tashin hankali ba, kuma za mu inganta hanyoyin da al'umma za su zo su ringa wucewa. Kai ko da ma mota ka taho da ita za ka yi siyayya, muna da wannan ƙudurin da za mu faɗaɗa hanya mu ga ka samu ka yi fakin cikin aminci ba tare da ka shiga hakkin kowa ba, ka sako ka yi siyayyar ka. Idan ka zaga baya akwai masu magungunan mata, su ma muna so mu yi musu tsari mu ga kowa ya zama cikin aminci, wani bai takura wa.
Kana nufin cewar za ka zo da tsarin da idan mutum abu kaza yake nema can ɓangaren sai ya shigo wani guri da za a samu
Yawwa, akwai site waje ba, wanda ko da ma bai san inda zai je ba ya zo kasuwa ya salamu alaikum, da Allah ina neman abu kaza, direct shi ɗan kasuwar ya san inda zai saita shi. Saɓanin yanzu zaka ga kawai a barbaje ake ko ina da.
To kana ganin hakan zai rage cunkoso a cikin
Insha Allah, the first abin da zai rage mana cunkoso a cikin kasuwa.
Menene kiranka a gwamnatin jihar Kano, tun daga kan kansila, shugaban ƙaramar hukuma, gwamna, ɗan majalisar jiha?
Kaga kamar yadda ka faɗa, kirana ga number one 001 kenan, mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mun san shi mai son talakawa ne gaskiya, kuma duk wanda ya ɗauko harkar ci gaba, mai girma gwamna a gaba yake da ya taimake shi. To mun ɗauko hanyoyi da al'amura da ƙudure-ƙudure na ci gaba, muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma mai girma gwamna shi ma ya zama silar taimakon namu. Kira da nake da mai girma gwamna shine idan har Allah ya ba mu aron wannan kujera, akwai ƙudure-ƙudure da muke da su wanda wacce za mu je har gabansa za mu faɗa masa ƙudure-ƙuduren mu, kuma akwai abin da muke so ya taimake mu akai, domin cewar wannan kasuwa tana da ɗimbin al'umma a cikinta.
Kuma za a samu kamar mutum nawa a ciki?
Eh, insha Allah wannan kasuwa dai gaskiya a iya tunanin mutum da kaga yanzu muke so mu mata ƙungiya mu ƙara lissafa adadin mutanen da suke ciki, amma dai kai kusan mutum 5,000 a cikin wannan kasuwa.
To wani kira za ka yi ga shi kansa mai girma shugaban ƙaramar hukuma da kansilan ita kanta wannan mazaɓar wajen yadda za a gudanar da zaɓe lafiya a gama lafiya? Allah ya sa mutum ya ci, a mara masa baya kuma a yi abu na gaskiya wanda ba zai kawo hargitsi ko wani tashin hankali.
Kira da zan yi da shugaban ƙaramar wannan hukuma, mai girma ciyaman na municipal kenan, da kansila na Shahuci, mun san mutane ne adalai masu fahimta, kuma alhamdulillah mun ziyarce su, mun gana da su, mun ji aƙidojinsu da yanda suke son ci gaban mu, kuma dama shi ci gaba baya zuwa dole sai da shugabanci gaskiya. To kiran da nake da su, daure su taimake mu, su sa mana ido akan wannan harkar zaɓe tamu.
Kana cewa a sa ido, kana ganin akwai wata matsala ce da za ta zo in za a gudanar da zaɓen ko?
Eh, to gaskiya za mu iya cewa akwai abin da muke hange na matsala wanda muke tunanin muke hange shine duk inda aka ce kasuwa, to kasuwa ce, kuma da ɗan kasuwa take da hurumi.
Menene abin da kuke
To ba ma son a ce wani daga waje ko daga maƙota ko daga wata uwa duniya ya ɗauko ƙafa ya zo ya ce shi ma zai shiga tsarin wannan zaɓe, alhalin kuma ba ɗan kasuwa ba ne.
To akwai wani tsari da kuka yi wanda za a daƙile wannan abun?
Eh, gaskiya ana nan ana tsare-tsare.
To kun gabatar da su ne ga mahukunta?
Eh, to ai ka san tsare-tsaren bai zo ƙarshe ba ne, amma muna kyautata zaton idan tsare-tsare zo ƙarshe za mu gabatar da su ga mahukunta, kuma muna sa ran Allah ya yarda idan muka gabatar musu da wannan tsare-tsaren za su karɓe shi hannu biyu, kuma za su ba mu goyon baya akan haka.
To me saƙonka ga shi ciyaman ɗin ƙaramar hukuma?
Saƙona ga ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, Allah ya ƙara masa girma da daraja, shine a haƙu Da ya sa mana ido akan wannan zaɓe, saboda zaɓe ne wanda za a mulki al'umma da dama, kuma su al'umma na kasuwa su za su yanke hukunci akan waɗannan 'yan takarkaru da suka fito. Su ne za su zaɓo abin da suke so, kuma in suka zaɓo abin da suke so, suke sa ran zai musu abin da su ma suke so a cikin kasuwa. To idan aka ce ba zaɓen aka yi ba, ko kuma akwai wani abu da ya shigo cikin zaɓen wanda ba na daidai ba, kaga al'umma su ma ba za su ji daɗi ba. To kiran da nake ga shugaban ƙaramar hukuma na municipal, dan Allah ya taimake mu da jami'an tsaro, ya taimake mu da 'yan sa ido, ya taimake mu da 'yan jaridu, ya taimake mu da duk wani wanda yake da haƙƙu ya zo ya tsaya ya sa ido akan harkar zaɓe, ya taimake mu da su domin su zo su sa mana ido, su tantance, su tabbatar da cewa ɗan kasuwa shine ya zaɓe, ba wani bare ko kuma wani na waje wanda ba shi da hurumi da kasuwanmu ya zo ya mana zaɓe ba.
Wannan kira za ka ga shi kansa kansilan ita wannan mazaɓa ta Shahuci?
To alhamdulillah, kansila na mazaɓa na wannan kasuwa ta mu ta Shahuci, shi ma kiran da zan yi a gare shi, wannan dai mazaɓarsa ce, kuma dukkan abin da ya je dawo, idan alkhairi ne mazaɓarsa ce sai ya je kunnensa, idan ma sharri ne mazaɓarsa ce sai ya je kunnensa.
Ya taɓa ba ku wata gudunmawa a cikin kasuwa?
Eh, gaskiya ya ba mu gudunmawa.
Gudunmawar da ya bayar?
Babban gudunmawar da ya ba mu shine kullum abin da yake gaya mana mu yi tsari. Aka ce a yi tsari, kuma tsari baya zuwa sai da shugabanci. Kullum in muka je gabansa, abin da yake gaya mana cewar mu yi tsari. Dukkan wani taimako da zai zo mana a gwamnatance cikin kasuwarmu, to fa sai muna da tsari. To shi yasa muka yi hoɓɓasa don mu ga ya za a yi mu hassasa wannan tsarin namu ya tabbata ya inganta, sannan kuma mu fara kallon mahukunta da masu faɗa a ji da manya-manyan mu, mu fara zuwa wajen su wajen neman taimako, wanda ko da da shawara aka taimake mu aka ce kaza za ku yi, alhamdulillah.
A ƙarshe, menene kiran da za ka yi 'yan uwanka 'yan takarkari na wajen idan mutum ya ci wannan zaɓe a mara mai baya babu adawa?
Alhamdulillah, kai na ji daɗin wannan tambaya gaskiya. Wannan tambaya taka ta yi amfani, kuma dama mu siyasar da muke yi a kasuwa muka iya ma siyasa gaskiya. Siyasa ba gaba ba. Idan ɗan takara wannan ya fito, ɗan takara wannan ya fito, ɗan takara wannan ya fito, to tun kafin takarar dama muna tare. To kuma takara ba za ta sa mu rabe ba. Kuma ni da alƙawarin da na yi wa kaina, ban san wani ba. Wannan kujera da muka fito nema, idan Allah ya ba mu aran dama mun samu, to muna mai shawartar abokan takararmu da su yi mana biyayya, mu haɗu mu kawo kasuwa ci gaba ba tare da adawa ko nuna wani abu na daban ba. Ni ma kuma na yi wa kaina wannan alƙawarin, idan har Allah ya sa wani ne ya samu ba ni ba, to a shirye nake da in bi bayansa in taimake shi akan harkokin da zai gudanar a kasuwa. Wala na shawara, wala da jikina, wala da aljuna, wala da shawara ta bakina, a shirye nake da in taimake shi. Tunda dama shi mulki Allah ne yake bayarwa kuma ga wanda ya so. To kaga duk wanda Allah ya bawa, in dai mun yarda mu musulmai ne kuma adalai, za mu koyi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ni biyayya mu bi shugabanci. Wannan shine kiran da nake ga 'yan uwana 'yan takarkaru na wannan kasuwa.
To jama'a masu kallo da sauraro, kun ji tattaunawar mu da ɗaya daga cikin ɗan takarar wannan kasuwa, wato Mutattali.